من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد محمد.
وآل بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى، الله madaukakin sarki yana cewa: Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi izni wa sirajan munira. Ya kai wannan annabi, mun aiko ka a matsayin mai shaidawa al'ummarka a bisa abin da suka zaɓa wa kansu, a matsayin mai bishara a gare su kuma mai gargaɗi a gare su, bishara da abubuwa masu daɗi na duniya da lahira, da kuma gargaɗi akan abubuwa marasa daɗi duniya da lahira. Wasirajan munira, mun aiko ka a matsayin mai haska hanyoyi na kuɓuta duniya da lahira. An mana misali da siraj ne saboda shi ne abin da ƙwaƙwalwarmu za ta fi saurin zuwa. Misali, idan mutum yana cikin duhu, idan aka ce mar ga fitila, idan aka ce ga fitila, to aka haska ma fitila, to cikin sauƙi zai ga ya ji daɗin tafiya ɗin. To aka ce manzo a matsayin siraj ne, wannan duhun duniya ɗin da matsalolinta, to manzo fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam shine sirajin munir, wanda zai haska mana abubuwan da suke alkhairai da kuma abubuwan da suke akasin haka. A wata ayar Allah maɗaukakin sarki yana cewa: fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lafaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr wa idza azamta tawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Wata ayar Allah maɗaukakin sarki yana cewa: fa bima rahmatin min Allah, da wannan tararriyar rahama daga Allah da ya kimsa maka ɗin nan, da ita ka iya tattaro al'umma, linta lahum, ka tausasa musu, ka zama mai tausayi a gare su, kamar yadda wata aya take: ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mun aiko ka saboda ka zama rahama ga talikai gaba ɗaya. To fa bima rahmatin min Allah linta lahum, da wannan rahamar da Allah ta'ala ya kimsa maka iya tausasa musu, ka iya jawo su a jika da mabambantan mustawoyinsu, ka iya mu'amala da su, da wannan rahamar da Allah ta'ala ya kimsa maka, da ita ka iya tattaro su. Walau kunta faddan galizal qalb, da ka zama mai ɗora fuska, mai mummunan mu'amala, mu'amala mara daɗi, baka iya haƙuri ka jurewa wautarsu da abubuwan da suka shafe su ba, da ba za su iya haƙurin su tsaya ma su koyi abin da yake shine ainihin maslaha su duniya da lahira ɗin ba, saboda sun zo ne da mustawarsu, sun zo ne ba su san me kake tattare da shi ba, za su zo da yadda suke. To da ainihin baka jurewa wannan wautar tasu ba, da ba su iya amfana da wannan abin da yake tattare da kai ba. Lafaddu min hauli, ba za su yarda zai su baje. Fa'af anhu, kai musu rangwame, ka yafe musu wannan wautar da sauransu. Wastaghfir lahum, ka nema musu gafara Ubangiji, wa shawirhu. Wastaghfir lahum, ka nema musu gafara Ubangiji, wa shawirhu, amma ka nemi shawararsu don ka jawo su a jika su koya daga gare ka. Wai za a zamta fatawakkal ala Allah, idan ka gama yanke al'amari ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah. Wata ayar Allah madaukakin sarki yana cewa: Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Haƙiƙa akwai abin koyi kyakkyawa gare ku ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, amma da sharadi ga wanda yake neman yardar Allah, yake neman rabauta ranar tashin alkiyama, shine yake da wannan abin koyi kyakkyawa da. To insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun ɗan tsinto wasu abubuwa daga hadisan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su ne za su yi irshadinmu, su nuna mana hanyar rayuwa, ya rayuwa take, yadda za mu yi ta cikin sa'ada a nan duniya da nan gobe kiyama, kuma mu girbi sakamakon abin da muka wannan. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ɗan tsinto ɗan gwargwadon abin da muka wannan insha Allah. Insha Allah. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.